To, ban sani ba ko akwai factor of safety, maybe ɗan 2 minutes ko 1 minute da zai iya ƙaruwa. I don't know. Amma bari in sake goge wayannan. Amma zan yi as much as possible as fast. To, equation involve indices. So wannan equation ne wanda suke ɗauke da indices, ake so a nemo unknown. So a nan an ce mu yi solving wannan equation ɗin. Wani ba aka ce a yi solve equation, ana nufin abu nemo unknown. To a nan unknown ɗinmu shine x kamar yadda aka bamu. To za mu fara da a, muna da 4 power x plus 1 is equal to 8. Yanzu x ake nema. To ya za mu nemo x? X a power take, saboda haka dole sai mun yi yadda za mu yi mun mai da shi duka ya zama in terms of power. To ya za mu yi? Wannan 4 ɗin, wannan x za mu mai da ita in terms of 4 ko 4 in terms of h, wanne ne zai fi sauƙi? Don da ya fi sauƙi shi za mu yi amfani da shi. So yanzu a nan a indices ba mu da yadda za mu mai da h in terms of 4 ko 4 in terms of h, sai dai duka mu mai da su in terms of 2 2, 4 in terms of 2, h in terms of 2. So sai mu iya kashewa. Saboda haka yanzu a nan sai mu ce this implies that 2 power 4, 2 power 2 shine 4, muna da x plus 1 daidai yake da mu ce nawa ne zai ba mu h? 2 power 3, 2 power 3 then power x. So wannan muna da according to power law, wannan zai zama mai 2 into what? 2 times x plus 1. Wannan shine abin da power law ya ce mana. Mun ɗau wannan times wannan, wanda da yake da mu ce shi ma according to power law 2 power 3, sorry, 3 times x. So za mu ci gaba. Wannan sai mu kuma cewa me? 2 2 times x plus 1, tunda suna cikin bracket, kowanne yana da gadon 2 ɗin nan, sai mu fara cewa 2 times x, 2x, 2 times 1, 2. To wannan daidai yake da mu ce nan muna da 3 times x, muna da 2 power 3x. So a nan idan muka kalla, za mu iya cewa wannan ta tafi da wannan, saboda duka base ne, duka iri ɗaya ne. Abin da ya rage mana saura power. So tunda iri ɗaya ne, muna da 2 power x plus 2 daidai yake da 3x. So wannan ya zama linear equation. So wannan za mu dawo da ita nan ko kuma mu dawo da wannan nan. Bari mu dawo da wannan nan. To za mu yi abin da ake cewa collect like terms. In tana nan tana plus a nan, in ta dawo nan za ta zama minus. To yanzu a nan muna da 2x, wannan ta dawo nan ta zama minus 3x, wanda dai yake in ta koma nan ta zama minus 2. So wannan minus wannan, muna da, tunda ƙaramar namba ce aka kwashe babba, muna da minus x, wanda dai yake da mu ce minus 2. Yanzu a nan sai mu divide through by minus, ko mu ce minus ya kashe minus, x is equal to 2. Sannan b, muna da 2 power x plus 3 daidai yake da 4x. Yanzu a wannan shi kuma shi ma za mu yi yadda za mu mai da ko dai 4 in terms of 2 ko 2 in terms of 4, amma abu mafi sauƙi mu mai da 4 in terms of 2. To wannan daidai yake da mu ce this implies that we have 2 power x plus what? 3 daidai yake da mu ce 2 power 2 power x. To wannan muna da 2 power x plus 3, wannan daidai yake da mu ce, sai mu ƙara komawa power law of indices, muna da 2 times x.
So wannan muna da 2 power x plus 3 daidai yake da mu ce 2 power 2x. So wannan shi ma 2 ta kashe 2 a nan, saura x plus 3 daidai yake da mu ce 2x. Shi ma sai mu yi abin da ake cewa collect like terms. Idan muka collect like terms, za mu yi shi a nan a ƙasa, wannan za ta dawo nan, wannan za ta dawo nan. To muna da x minus 2x is equal to minus 3. So a nan this implies that x minus 2x daidai yake da minus x, and then muna da minus 3, minus ya kashe minus, x is equal to 3. Sai na ƙarshe C, shi kuma a C muna da 1 over 5 power x plus 1 is equal to 25 power x. To a nan dabarar da za mu yi shine 5 tana ƙasa, to za mu mai da ita in terms of negative law. So wannan daidai yake da mu ce muna da 5 power minus 1, 1 over 5, meaning that 5 power minus 1, mun yi rebaking na power. Muna da x plus 1 daidai yake da mu ce 25, ita ma mu convert ɗinsa in terms of 5, daidai yake da mu ce muna da 5 square shine zai bamu 25 daman 5 power 2 shine 25, dan muna da 2x. Saboda haka yanzu anan sai mu applying power law. Yanzu anan muna da 5, muna da minus 1 times x plus 1, wanda daidai yake da mu ce 5 2 times 2x. So wannan daidai yake da mu ce 5 minus 1 times x, muna da minus x, minus 1 times 1 muna da minus 1, daidai yake da mu ce 2 times 2x, muna da 5 power 4x. 5 ta tafi da 5, muna da minus 1 minus minus x minus 1 daidai yake da 4x. A nan za mu collect like terms, wannan za ta dawo nan, muna da minus x, 4 in ta dawo ta zama minus 4, wannan daidai yake da 1 in ya koma ya zama plus. Minus x minus 4 daidai yake da 5x, daidai yake da nan minus x daidai yake da 1. Idan muka yi yanzu a nan muna da equation ɗin da ya bamu minus 5 x is equal to 1. To wannan sai mu divide through by minus 5 minus 5, wannan ta tafi da wannan, saboda haka x is equal to minus 1 over 5. Minus ya koma sama, zai iya koma ko ina, ko a sama ko a ƙasa. To wannan shine value na x. Da wannan ne muka kawo ƙarshen karatunmu na yau, sai a tuntuɓe mu a karatunmu na gaba, za mu ɗora daga inda muka tsaya.